Nijar kima da darajarta ta wuce matsayin a ce akwai wasu ƙwarorin mutane da kenan suna walakanta ta, kuma an rasa wanda za a taka musu birki a gaya musu gaskiya tantagaryarta. Wannan abin da suke nan suna aikatawa wallahi baya aikuwa ɗa da ido, kuma ko ba daɗe ko ba jima sai tarihi ya waiwaye su. Wannan mawuyacin hali da ƙasar mu ta shiga, su da kansu da kansu suka ƙirƙiro shi, saboda babu laifin zama na ballantana na tsaye. Da sanyin safiya kawai aka wayi gari wata ranar Laraba 26 ga watan Yuni shekara ta 2023, kawai aka ce an yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, mutumin da ya aza ƙasar mu bisa turba, ya aza ta bisa hanyar da za ta daina shan hitsarin wari, saboda kowa ya gani yadda abokanan kulɗa ke shigowa ƙa'in da na'in suna son su zo su saka jari cikin wannan ƙasa tamu mai dubban albarka. Amma yau Cani ya zo ya fance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau dai Mercredi ce Narba na yawmal arba'a, 8 ga wata na musulunci, wata na uku, Rabiul Awwal, hijira 1446. Ya yi daidai ga 11 ga wata na tara, September, miladiya 2024. To ‘yan uwa masu albarka, kun ji abin da maras dalili ya ce, har yanzu dai ba su zubar da makamman faɗa ba. To babu wata matsala maras dalili. Tun da ka ce an rasa mutanen da za su hitowa su tsawaci wannan aiki da ake yi, to sai ka yi ƙoƙari ka hito daga Abidjan nan da kake ko daga duk inda kake ɓoye kana aiko bidiyo ka, in dai namiji kake, in dai ɗan kishin ƙasa kake, in dai kana da mazantaka. To ka shigo cikin Nijar mana sai ka jagorance su da akwai ire-iren ka suna nan cikin Nijar. Wataƙila in sun ka gane ka su samu ƙarfin gwiwa su goya maka baya ku hito ku nuna abin da ake yi ba daidai ne ba. Wannan ba wata matsala ba, 'yan Nijar kuke. Kuna da damar da za ku yin haka nan. Amma kai ka taho ka jagorance su. Eh, tunda su sun kasa sun rasa mazantaka su, kai da adda mazantaka, ka tsere ka bar Nijar. Ka komo inda ɗan gwagwarmaya kake da gaskiya. Eh, ka komo ka zauna cikin Nijar sai ka sa musu karsashi ka ƙarfafar da su, sai ka jagorance su duk inda an kai ba daidai ba ku ce ayi ba daidai ba. To hakan gana ake yi. Amma ba daga can ba ɓoye. Nijar maras dalili ta wuce abin da kake tunani yanzu. Mutanen nan ƙarya ce suke maka. Mutanen nan azzalumai na, ba su yaɗa komi in ba ƙarya ba. Inda suna faɗa maka gaskiya abin da a cikin Nijar, na rantse da Allah da ka bar haushin da kake yi. Wallahi, su da azzam na cikin Nijar, inda suna faɗa maka gaskiya iri yadda Majalisar Ceton Ƙasa CNSP take da goyon baya a ƙasar Nijar, iri yadda talakawa hankalinsu ya kwanta, iri yadda abinci da walwala suka samu a ƙasar Nijar, iri yadda Nijar ta kasance a cikin 'yanci. Inda suna faɗa maka waɗannan magunguna ba ƙarya ta suka tura maka ba, kai da ashe gaban maƙaryata ka hau mikro ka yaɗa, wallahi da ka bar wannan haushi. Ai Nijar ku ne kun ka durƙusar da ita. Wane ci gaba kuka kawo ma ƙasar Nijar? Ku ne wa kuka sanya hannu turawan mulkin mallaka Amerika da Faransa suka zaka suka shibge ainihin wato sozawansu a cikin Nijar. Kuna ko da ta je sauka da bisa iko aka yi masa juyin mulki, babu wani abu Amerika ko ba Faranshi wanda ke da baz a cikin Nijar. Ku kuka kawo su. Kuna kuka ce Iraniyan ho dutsen banza na. ‘Yan Nijar suna ta tinƙaho da Iraniyan dutse ne na banza su bar wahal da kansu, ko ba kuna kun ce haka nan ba. Kuna an ka kawo mu ‘yan ta'adda so za sun ka ba da rayukansu masu kishin ƙasar Nijar, sun bado rayukansu suka zo suka kamo ‘yan ta'adda guda tara jibga-jibga, kuna kuka zaka kuka sake su, Kuka sai fasa da shugaban ƙasa, kuka ba su maƙudan kuɗi, kuka ɗauki hotuna da su, kuka maishe su a cikin daji. Kuna duk wani ci gaba da Tanja ya kawo ma talaka a cikin Nijar, tun daga mace in ta aihu, yaro har shekara 5 ba a amsa komi, da kuka zaka ƙarawa kun kai. Duk abin da Tanja ya bari a zamani ne na kuɗi da ake yi na harkar gwamnati, ko da kuka zaka ƙarawa kun kai. Wayan maido abin bisa ga tsari, mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Jiya ma ko shekaran jiya Allah ya kai ni ofital ta nan garin Tawa. Na zo ziyara, na ga yanda wallahi talakawa suke addu'a, suna jin daɗi game da irin sauƙin da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ta kawo mu mutanen Nijar, musamman ma game da harkar asibiti. In jika 5 ake kashewa can da a zamanin mulkin ku, yanzu 500 za a kashewa. Kuma wallahi wannan da gaskiya, dan ni sai da nizo ni ciri tike dai in gani wanda aka cirawa jika 5 an ka cira mini shi 500. Da haka ni Allah shi tambaye ni a gobe alkiyama. Sai da aka ce mini jika 5 na, amma yanzu 500. Talakawa suna jin daɗi, suna addu'a ga wannan gwamnati mai albarka. Ai Nijar ta wuce yadda ka santa. Nijar ta wuce yadda ka santa marasa dalili. Eh, Nijar tana bisa ga turba madaidaiciya, ga abinci nan aka kawo, 'yan ƙasa ana saida musu da sauƙi. Tiya hatsi dala 80, jika da 50 take a kasuwa. Wasu bayo Allah ma kyauta ake ba su. Ga isansu na an zaka ayi ma mutane sauƙi, dala 8 8 an ka ɗebe ma mutane, ku da kuka hau ƙarawa kun kai. Babu kalar zalunci na duniya wanda ba ku yi ma al'umma ba a nan ƙasar Nijar. Ai ba ku da abin da za ku ce ma 'yan Nijar yanzu. Wai shin kuna tunanin ko siyasa ta dawo su 'yan Nijar mahaukatai ina na nasu zaɓe ku? Mutane na masu hankali, musulmi, kuma suna jiran irin garana. Shi yasa abba su taɓa hito na hito da ku ba, dare da rana addu'a suke yi in ana zalunta su Allah ya isan musu. Yau da rana tsaka Allah ya isan musu. Allah na ya kawo mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, kainuwa ce da sha Allah. Allah ne ya kawo shi, ya karɓi addu'a 'yan Nijar, ya karɓi kukan 'yan Nijar. Ya hamɓarar da mulkin azzalumai, mulkin maciyata, maciya amana, waɗanda suka sai da ƙasar Nijar suka amso kuɗi ranar da ya halaka mulkin Fir'auna 9 ga watan Ashura, tasu abin nan Al-Muharram, ranar battan da kacci. Ran nan na an ka hamɓarar da mulkin Fir'auna, kuma ran nan aka hamɓarar da mulkin ku, saboda mulkin ku yayi kama da mulkin Fir'auna, mulkin kama karya, mulkin zaluntar talaka, mulkin ɗora ma talaka nauyi, mulkin shan jinin talakawa. Saboda haka da Allah zai hamɓarar da wannan mulki, ran da ya hamɓarar da mulkin Fir'auna, wallahi ran da ya hamɓarar da mulkin ku. Ai wannan wani tarihi ne wanda ya shiga a cikin kundi na tarihi, za mu ci gaba da karantawa har jikokin jikokinmu sai sun samu labari wallahi. Mu ce akwai wata gwamnati da aka taɓa yi a cikin Nijar, mu rubuta mu aji. Saboda tsananin ta'addancin ta da ƙetare iyaka da yamma Allah ta'addi, ƙetare mu Allah iyaka, radda an ka karɓe mulkin Fir'auna, ran nan Allah sa an ka karɓe wannan mulki nasu. Wallahi za mu rubuta ga littattafai mu aje jikokin mu su karanta in baka sani ba. Kar ku taɓa tunanin akwai radda siyasa za ta dawo wa a dangwala muku ƙuri'a. Ba dai ɗan Nijar ba cikakke mai kishin ƙasar Nijar, saboda ku rige kun bayyana ga 'yan Nijar, siffofinku na gaskiya sun bayyana. Kuma Allah ya kawo mulki na adalci, talakawa sun fahimci yadda ake mulki, sun gane yadda ake ji yadda talaka daɗi, sun gane yadda ake rangwamta ma talaka, sun fahimci yadda ake jagoranta talaka. Babu rana wadda za ta taɓa zakkuwa su dangwala muku ƙuri'a ko da siyasa ta dawo wallahi. Saboda ka shiga hankalin kanka. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani kai duwa ce da sha Allah. Allah ya kawo mu da shi, Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode da ka Cece mu daga mulkin azzalumai. Allah mun gode da ka cece mu daga mulkin azzalumai 'yan ta'adda. Allah mun gode da ka kawo mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, ka cece al'ummar Nijar daga mulkin 'yan ta'adda, mulkin 'yan kama karya masu buƙatar su sha jinin talaka. Allah ka tsare mana mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka tsare ƙasar Nijar. Allah ka kare ƙasar Nijar daga makircin makirrai, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suke haushi a cikin yanar gizo na TikTok irin su maras dalili da ɗaiɗaikunsu da suka ɓoye a cikin Nijar suna cuta ma ƙasar Nijar. Allah mun gama ka da su. Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim. Ya Allah, duk inda suke cikin Nijar masu makirci ga wannan gwamnati, Allah ka halakar da su. Ya Allah, duk inda suke masu makirci ga wannan gwamnati, Allah ka kaskantar da su, Allah ka walakantar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka maishe su asfala safilina, Allah ka maishe su mafi kaskancin kaskantattu a rayuwa, Allah ka tona musu asiri ka ɗaiɗaitar da su a bayan ƙasa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.